Yaushe ne ake sa ran matsalar tsaro za ta zo ƙarshe? Yaushe ne talakan Najeriya yake sa ran zai rayu cikin arziki da walwala da kwanciyar hankali irin yadda sauran ƙasashe suke yi? Ta za a yi ma talakan ya sami waɗannan abubuwa da yake nema na tsaro da haɓakar tattalin arziki da farin ciki da walwala? Kullum 'yan Najeriya na ta surutu akan mafita mafita, to amma matsalolin da ke addaban Najeriya ɗin kusan daga talakawan Najeriya suke. In an ce shugabanni, suwa suke kafa shugabannin? A cikin wannan shirin muna tafe da maganar masana guda biyu, Sheikh Abdul Muttalib Gidado da Alhaji Mahdi Shehu. Duka waɗannan masana guda biyu sun yi tsokaci game da matsalar tsaro da take addaban mu, musamman kashe Janar Rabe Abubakar, tsohon daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro ta Najeriya, wanda 'yan ta'adda suka yi masa kisan gilla, suka kama su, suka yi garkuwa da su, ƙarshe kuma suka yi sanadiyar mutuwar shi Janar Rabe Abubakar, duk da an ce maciji ne ya harbe shi. Haka zalika malamin duka sun yi tsokaci game da yadda shugabanni kwata-kwata ba ta talaka suke ba, kawai damuwarsu shine ya za a su tsare kujerar mulki, ya za a su ci zaɓe, babu ruwansu da matsalolin talakawa. Ta ina ne talaka suke taka rawar gani wajen wanzuwar zaluncin waɗannan azzaluman shugabanni? Ina ba ku shawara ku kalli waɗannan maganganu, suna da matuƙar muhimmanci. A shirin da gabata mun kawo muku maganar wasu masana kuma kun amfana. Na duba comment section, na ga yadda mutane suke ta jinjina maganganun. Za mu ci gaba da zakulo muku maganganu masu amfani. Da zarar ka ga bidiyo anan, ko ba mu ce komai ba, ka kaddara wani sako ne mai matuƙar muhimmanci maka kawo wanda zaka amfana. Don haka mu sha kallo lafiya.
Malaman addini na Izala da na ɗariƙa da kowace ma mazaba, don mi tun da sun san zalunci haramun ne, don mi ba za su fito su yaƙi azzaluman da suka talautar da al'umma, suka sa babu tsaro, suka sa duk wannan masifar da ake ciki? Don mi ba za su yi ba? Don son duniya kawai shine magana. Da yawa daga cikin 'yan arewa makwaɗaita ne, kuma ta bayyana a fili matsalar Najeriya su ne 'yan arewa, su ne 'yan bambaɗanci, su ne munafukai, su ne makwaɗaita. 90% ɗinsu ko wani abu kamar da haka, da yawa daga cikinsu sai wanda Allah ya ji kai. Ta bayyana yanzu, da ana faɗa muna jin haushi, amma yanzu mun zo mu ma muna faɗa matsalar Najeriya 'yan arewa ne, su ne mafi yawan munafukai ne, makwaɗaita ne, ba abin da muka sani sai kawunanmu, kuma za mu ga ƙarshen kwaɗayi. Duk ma mai yau ga general soja mai ritaya an ɗauke shi ya mutu a hannun bindiga, 'yan bindiga. Wani a ce hawan jininsa ne ya tashi, iyalansa su fito su ce a'a, maciji ya harbe shi, wani ya zo ya ce a'a, tetanus ce ta kama. Almuhim dai su suka kashe shi, dan su suka yi sanadiyya. To za mu ga wanda zai tsira gobe, kuma za mu ga wani janar za su kama, wani commissioner of police za su kama, wani AIG za su kama, wani menene za ka gani, za su rinka kama su ɗaiɗai da ɗaiɗai, tunda sun kashe talakawa. Dan an kashe wani mutum ma me za mu ji? Su wa'anda manoman da talakawan da ake kashewa dare da rana, me laifinsu? Jinin wani ya fi su ne? Ba wani jinin janar da ya fi wani jinin mai noma, ba wani janar da ya fi wani talaka, ba wani AIG ko IG ko inspector ko director SS ko wani abu ritaya jininsu da ya fi mai manoma. Watakila wannan mai noman ma da yake neman na halattinsa ya fi wannan janarorin a wajen Allah, domin inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wallahi wannan talakawan da suke noma ake zuwa a fitar da su da gidajensu a kashe su, wallahi ya fi waɗannan da yawa da janarorin nan da ex former ministocin nan da former gwamnonin nan da former AIG ɗin nan da former daraktoci na DSS da former permanent secretary ɗin nan. Wallahi waɗannan wanda ake kashewa ransu ni dai a wajena ya fi na wannan daraja da karamci. Na fi takaici in an kashe su da a kashe waɗannan. Waɗannan da yawa daga cikin su suka samu cikin wannan halin, su ne ma suka sanya tsaron ya lalace. Dan an kashe su an kashe wa? Na an kashe mai noma a gona, ni na fi bakin ciki akan an kashe wani janar ko an kashe wani babban permanent secretary ko an kashe wani inspector of police. Wallahi ni na fi bakin ciki in an kashe wani mai gona. Sai su suka samu cikin bala'i na mafi yawansu, sai wanda Allah ya kiyaye. Fa yaqulu almuslimuna, sai musulmi su ce, la wallahi la nukhalli bainakum wa baina ikhwanina, ba mu yadda da dabarar da kuke mana ba, ba za mu ƙyale ku tsakaninku da ƴan uwanmu ba, mu ƙyale ku ku da wanda aka rija a can a ce su ne za ku yaƙi da su, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Kai buɗe mar da Allah wannan ya koma waje ya ta tare, bai da lafiya. La wallahi la nukhalli bainana wa baina ikhwanina, ya ce a'a, Wallahi ba za mu raba tsakaninmu ba da tsakanin ‘yan uwanmu. Fa yuqatilunahum, dan haka musulmi gabaki ɗaya su haɗu sai su yaƙe su. Fa yuhzimu thuluthun, sai kafirai su karkashe kashi ɗaya cikin uku cikin wannan rundunar na musulmi, ai min jaishil muslimina. La yatuba Allahu alaihim abada. Wannan waɗanda aka kashe a cikin musulmi, Allah ba zai taɓa gafarta musu ba har abada. To fa gashi sun fito jihadi fi sabilillah, sun gwabza da arna, 1 over 3 an kashe su, kuma manzo Allah ya ce bayan sun mutu wuta za su je, ba za a taɓa gafarta musu ba. A wasu ruwayoyin suka nuna domin da suka ga taron Kiristoci da taron Turawan yamma, kawai sai suka fita da gudu. Da suka fita da gudu, aka dasa musu bom, aka harbe su. To tawalli yawmal zahaf, sun juya bayan an kawo. To sai yasa Allah su juya wasu so suke su rusa musulunci, su rusa musulmi, su ma kashi biyun nan su bi su, shikenan a ci nasara akan musulmi. To kashi biyun nan sai suka tsaya ba su bi su ba, kuma su da suka ruga din sai aka musu ƙofar rago, aka karkashe su. To wannan kashe su da aka yi shine Allah, manzo Allah ya ce Allah ba zai taba gafarta musu har abada ba. Malam, musulunci yana da tsari. Akwai yaƙin da zai kai yaƙi, faɗan da zai kai faɗan ka guduma matsala ne. Ɗan bindiga guda 10, 20, kuna ku 500 su shigo ɗakinku, garinku, wai ku gudu. Wallahi an kashe banzaye kawai, matsorata, mata. Ya kamata ku tanadi bindigogin, ku yi lasisin, ku tanadi bindigogi a garurukanku. Allah maɗaukakin sarki ya ce mutum 20 ya kun ishiruna sabiruna ya ghalibu mi'atain. In akwai mutum 20 masu haƙuri za su yi rinjaye akan 200. In yakun alfun yaghlibu alfaini bi iznillah. In mutum 1000 za su yi maganin mutum 2000. Daga ƙarshe Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ga cewa ya khaffafa muku saboda rauninku. In yakun minkum mi'atun sabirun yaghlibu mi'atayn. 100, in 200 ba za su gudu ba. In musulmi mutum 100 ne waɗanda suke tinkararsu za su kashe su, mutum 200 ne, haramun ne ku gudu. In kuka gudu kun yi tawalli yawmaz zahf. To musulmi suna da wannan imanin har su zama matsorata. To waɗannan ɗaya bisa ukun da suka juya suka fita da gudu sai aka kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gafarta musu har abada ba. Afzalat ya ce wa yuqtalu thuluthu ay min almuslimina, sai a kashe a filin daga kenan, ba guduwa suka yi ba. Ɗaya bisa uku ya su tsaya a filin daga, su kuma da a kashe su. Afzalu shuhada anillah, manzo Allah ya ce su ne mafifican shahidai a wajen Allah. Wa yaftatihu thuluth ay al-akhir, yaftahu al-bilad wa yugnam. Waɗannan mutane na ƙarshe ɗaya bisa uku su kuma sai su buɗe gari, sai su ci nasara. La yuftanun abadan. To daga wannan ba za a tafi fitinar su har abada ba, wato ba za su sake wani yaƙi da arna ba. An karya Kiristoci, an karya Yahuda, an karya arnan yamma, Turawan yamma, an karya su. Ba za a taɓa yaƙi ba wani yaƙi, musulmi za su zauna lafiya. Fa yaftatahuna al-Qustantiniya, sai su buɗe al-Qustantiniya. Qustantiniya shine wani gari ne a Turkey, Istanbul, sai su buɗe ta. Wa bainama hum yaqtasimuna al-ghanaim, bayan sun bi har sun kai har sun ture buɗe ganaim abin nan Turkiya, Istanbul, to sai su zo kuma su zauna suna rama ganima. Sun rita sun rataye makamansu bi zaitun, a bishiyar zaitun. Isaha fihim shaitan, sai shaitan yayi kururuwa, innal masiha ad-dajjal, ay masihu ad-dajjal qad khalafakum fi ahlikum.
Ai yana can da kuka baro garurukan ku, Dujal ya fito, ya ay yuridu ifza'uhum wa takhwifihim, yana so ya tsoratar da su, ya firgita matan da kuka bari da ƙananan yara wanda ba su fito yaƙi ba. Fa yakhrujuna wa yattajihuna raji'ina ila Dajjal, sai su fito daga nan, sai su dawo garurukan su na Halab, na Dimash, na menene, da duk inda suka taru, to domin su yi maganin Dujal. Wa zalika batilun, kuma wannan shaidan yayi haka ƙarya yake. Ay yakunu kalamu shaytan hadha batil, magana wannan shaidan din ƙarya yake. Fa idza ja'u Sham, yayin da suka zo Sham, kaga Dimash kenan, wannan zai tabbatar man Madina can da ake nufi Dimash ake nufi da Halab da sauransu. Kharaja ay kharaja al-masihu Dajjal, sai Masihu Dajjal ya bayyana. Wato ba an wannan yaƙin daman mun ce wannan abin da malam yake kawo mana abubuwan da za su faru kafin bayyana Dujal. To sai a hadathun ukhra tasbiqu khurujid Dajjal, wasu abubuwa da za su afku wanda za su rigayi bayyanar Dujal, su ma akwai waɗannan abubuwan da za su gayi. Wa an Abi Umama al-Bahili, an karɓo daga wannan hadisin daga Abi Umama al-Bahili, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna qabla khuruj Dajjal, lalle kafin fitar Dujal, kafin Dujal ya bayyana, inna qabla khuruj Dajjal salasu sanawatin shidadun yusibu nasu fiha ju'un shadidun. Manzo Allah ce kafin Dujal ya bayyana akwai wasu shekara 3 masu tsanani wanda mutane za su haɗu da yunwa da talauci na bala'i. Kafin Dujal ya bayyana, manzala da shekara 3, manzala ya ce mutane za su haɗu da bala'i da yunwa. Ya amurullahu ta'ala as-sama'a fi sanatil ula, a shekarar farko cikin ukun nan Allah zai umarci sama an tahabasa sulusa matsiriha, ya ce ki riƙe 1/3 ruwanki. Duk duniya fa Allah sai ce sama ga baki ɗaya a wannan shekarar in kin saba shigo da ruwa tan 300, to rage 1/3, sako da ruwa tan 200. Kaga an samu ƙarancin ruwa. Wa ya amurul arda, ya umarci ƙasa ita kuma an tahabasa salasa nabataha, ita kuma ta fitar da 1/3 nabataha na abubuwan da take fitarwa na tsirrai, shinkafa, masara, gero, wake, dawa, kankana, komai da komai. Sai ce to ke kuma sama 1/3 za ki fitar. Thumma ya amuru sama a, sannan Allah ya ƙara umarta sama fi sanati saniya, a shekara ta biyu, fataha bisa sulusai matsaraha, ya ce to wannan sana kashi 2 cikin 3, kaga ya fi na wancan, ruwa ya ƙara raguwa. A shekarar farko an hana 1/3, shekara ta biyu 2/3. Wa ya amurul arda in an tahbasa thuluthai nabataha, kuma ya ce ita kuma ƙasa ita ma ta hana kashi 2 cikin ukun tsirranta. Thumma ya amuru sama fi sanati thalitha, sannan a shekara ta uku sai umarci sama fataha bisa matsaraha kullahu, ya ce to ta riƙe ruwanta gabaki ɗaya. Fala taqtur qatratan, ko da ɗigon ruwa guda ɗaya ba zai zo ba, ɗigon ruwa ɗaya ba zai sauka a ƙasa ba, ya gama gabaki ɗaya duniya ba a yi ruwan sama ba. Wa ya amurul arda fatahbasa nabataha kullahu, sannan ya umarci ƙasa ya ce ke ma ki riƙe gabaki ɗaya tsirarki, kar ki fito da komai, ba abin da za ka shuka.
Lokacin marigayi Janar Muhammadu Buhari, babban hafsan hafsoshinsa wanda ya ƙone a sama, Janar Attahiru, 'yan kwanaki bayan an naɗa shi ya je ofis, ya fito yana nan ko ina karanta a duniya, yake cewa kuɗaɗen da aka ce an sai makamai da su, ya zo ma'aikatarsa ya yi rangadi, ba a sai makaman nan ba.
Kuɗaɗen kuma ya ce babu su. Saboda kai da aka ce maka ana kashe kuɗi wajen tsaro, ya za a farka a ce kuma jami'an tsaro da kan suke faɗin cewa ba a sai makaman nan ba? In ba makaman nan, ina kuɗin nan? In ba guga, me ya ci gawayi? Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba za a farka ka ga ɗan ta'adda na riƙe da mahaukaciyar bindiga ba, jami'in tsaro na Najeriya na riƙe da bindiga mafi ƙarfi AK-47. Shi yasa rashin tsaro ya ta'azzara. Na biyu, rashin tsaro ya ta'azzara saboda kai, Salisu Salinga, saboda kai, saboda ni, saboda masu kallon mu da waɗanda ba su kallon mu. Me laifinmu? Wallahi waɗanda ke ta'addancin nan da waɗanda ke kidnapping da masu satar shanu da masu fasa bututu na mai da masu ƙona gonaki da masu tara mutane su kashe akan titi ba, wallahi mun san su. Ba aljanu ba ne ba, ba rauhanai ba ne ba, mutane ne. Suna da iyaye, suna da 'yan uwa, suna da abokai, an san garinsu, an san gidajensu. Amma 'ya'yan wasu ne, ko matan wasu ne, ko ƙannan wasu ne, ko aminan wasu ne, ko makwatan wasu ne. To ɓoye su muke yi. Mutum na ji yana gani ɗansa ya zo yana hidima ta mahaukatan kuɗi, ya sai mota, ya sai gida, ya yi kaza. Da an zo an ce mishi, "Wane, eh, a diba lamarin yaron nan," sai ya ce, "Hasada ce wala kuke." Ya san ɗansa ɓarawo ne, ya san ɗansa kidnapper ne, ya san ɗansa informant ne, amma saboda amfana da yake ya kakkare, ya daddane, ya rurrufe. Akasari 'yan Najeriya, wallahi mun san ɓarayin nan, mun san su da sunayensu, mun san garuruwansu, mun san ƙauyukansu, mun san 'yan uwansu, mun san iyayensu. Iyaye sun rurrufa, ƙanne sun rurrufa, yayye sun rurrufa, mata sun yi rufa-rufa, makwabta sun yi rufa-rufa saboda amfana da ake yi. Matuƙar za mu ci gaba da wannan abun, wallahi magana mu samu zaman lafiya, wallahi mu manta. Magana kwanciyar hankali, mu manta. Magana kidnapping sai abin da ya gaba. Magana informant ya zama sana'a. Wannan shine gaskiyar magana. Mu daina yaudarar kanmu. Sai kowa ya tashi.
Ya ce ga
Ga wane, ina zargin wane, a je a kai mu hukuma, labari mai sahihanci. Kada ka kai labarin wanda baka so, baka ƙaunarsa. A'a, ka kai labari na sahi, mai sahihanci, na gaskiya, wanda ma in kana da madogara ka zo da ita a matsayin hujja ka ba su. In kai wannan ka fita, ko a wajen Allah ka fita. Shawara ta farko shine kar a saki, kar a kuma, kar a ƙara, a daina yin sulhu da ɗan ta'adda, a daina ba shi kuɗi idan ya nema, a daina biya mashi kowace irin buƙata. Matuƙar gwamnati za ta biya ma ɗan bandit buƙata sa ta kuɗi, da buƙata ta sakiwa ne, da buƙata ta aiman kaza, da buƙata ta a bani mashina, wallahi tallahi sun ratsa, sun taɓa, sun ji ruwa, sun ji laushi, ba za su daina ba. Na biyu, idan ana son a daina ta'addanci a ƙasar nan, to a daina sakin 'yan ta'adda a ne masa ahuwa. Ga mutum ya saci kuɗi, wanda ya saci biliyan 10 na ma'aikatan lahiya, da shi da ɗan ta'adda ɗaya suke. Wanda ya saci biliyan 10 ta sayan bindiga ma'aikacin gwamnati, da shi da ɗan ta'adda da amurwa mai tara hanya duk ɗaya suke. Wanda ya kashe wani don ya anshi kuɗinsa duk ɗaya suke. Amma sai a farka wai amma wanda ya saci kuɗin gwamnati ahuwa, ya kashe wani ahuwa, ya fasa bututun mai an mashi ahuwa, ya sai bindiga ya ajiye amfani ba akan haƙƙi ba, ya da ka riƙa yin masu laifi afuwa, manya-manyan laifuka afuwa, to kowa in kai mashi ne saboda ɗan yaranka ne, ko ɗan addinin ku ne, ko ɗan cocin ku ne, ko kuna zuwa masallaci ɗaya, ko ɗan magarancin ka ne, wallahi wani zai ce, "To ni ma bari in je in ci gaba da irin wannan ta'asar, a kai ni prison ɗin." Da an farka ɗan yare na ko ɗan coci na ko ɗan addini na ko ɗan gari na ya zama shugaban ƙasa, zai sake ni. Matakar gwamnati za ta ci gaba da saka mutane masu laifi, manya-manyan mutane masu laifi, wallahi ba da za a je. Na uku, a daina ba mutane wa'anda aka san ashararru ne, bijirarru ne, maciya amana ne, sun kashe ƙasa, kuma sai a ɗauki wani lambar yabo sai a ba su ta ƙasa. Ka ɗauki wanda ya kisan kai, Da wanda ya saci kuɗin gwamnati, da wanda ya saci bindiga, da wanda ya saci kaza, bayan 'yan shekaru kaɗan wai sai ga sunan shi ya fito, wai an ba shi lambar yabo. Me kake nuna mutane? Wanda ke cikin prison na nan nasara cewa da ya so shi ma ɗan garinsu ko ɗan yarensu ko ɗan cocinsu, shi ma zai ba shi lambar yabo kuma ya yafe masa. Wannan abubuwan guda uku su ne munanan ayyuka wanda in an daina gabatar da su a gwamnati, insha Allah za a samu sauƙin tsaro.